Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda mutane mun sa wani sirri na zuyina linnasi wanda mace take jawo hankalin namiji da sha'awarsa da soyayyarta da ƙaunarsa, yadda ƙauna da soyayya za ta kasance. Mun zo da sirrin kusan da lamirin mace ne, to insha Allahu Allah ya ba da dama kuma yau ga huɗubar mun rubuta ta ita kuma da lamirin namiji. Ya wannan sirri ana amfani da ya danganta da wanda ake so a jawo meye girman shi ko meye matsayin shi a ita matar waje ake so Allah ya jarabce ta da soyayyar wani da ƙaunar shi da sha'awarsa da sauransa, ko da ta ƙaurace mishi. Amma da Allah wannan sirri kada a yi ma budurwa, domin sirri ne wanda zai iya haifar da wata mu'amala ta aure, kaga kuma haramun ne tunda babu aure tsakaninka da ita. To amma dai wanda mace ta juya mishi baya ko ta yaji ta tafi ta ki dawowa, ko suna tare da ita suna zaman rikice-rikice da sauransu, to insha Allahu ga sirrin da ake na zuyina linnasi kafa 1111, ko kuma yawo dudu wanda ake yi 11,111. To insha Allahu duk wanda mutum ya ɗauka daga ciki haka sirrin yake insha Allah. Wannan huɗubar tasu ce. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirrin zai karanta zuyina linnasi kafa 11. Idan ya karanta to zai zo ya wannan a salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ta'ajjil biha mukallabi wa tasahhalu biha ma'arbi wa taqri biha hawaiji wa sallim Allahumma inni as'aluka an talqiya Maryam. Misali sai mutum ya ce Maryam shahawati shadidun hatta la ta'kulu wa la tashrabu wa la nawmun laylan wa naharan hatta aqli hajati. Sai mutum ya faɗi buƙatun shi kaza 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 kaza. Summa taskunu, sai mutum ya tsaya ya ɗan nutsu. Bayan ya faɗi wa'annan buƙatocin sai ya ɗan tsaya ya nutsu ya ɗan ja numfashi, sai ya ƙara da ya Allahu bijahi, sai ya faɗi Nabiyul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Da inda kaga bijahi annabi ake nufi, inda kaga dash dash, anta jarabaha bi shahawati kasiran la mislihi abadan ya maulana anta duma shahawati fi qalbiha hatta la tashahawati abadan min ar-rijali anta jami'a biha illa ana ya wadudu an tarqiyaha shahawati as-sa'atu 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 al-ajalu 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 sari'an shari'an ya baqi an tusabbita shahawati fi qalbiha fi qalbiha fi laylan fi ayyi waqatin ko fi laylan ko fi ayyi waqatin wa fi kulli zamanin haisu ma tawajjahat ya rabbal alamin ya rabbi as'aluka an tujarabaha bi shahawati allati tafuku aqala aqilan aqili wala yabghiluhu fikru mutafakkirina haddahu wala gayatahu abadan. Afwan, dan yanzu na rubuta huɗuban. To insha Allah haka ake yin wannan huɗuba. To bi iznillahi ta'ala ko da matarka tana biye-biye irin na wasu mazaje, ko kuma ana wata yarinya da take biye-biye, ko ana so a bata wani dai wanda ta ki zama, to insha Allah bi iznillahi ta'ala in dai an yi wannan aiki ko na zina linnasin ko na ita yawa dudun, insha Allah Allah zai tsaye da hankalinta akan ba za ta so wani mutum in ba kai ba. Insha Allah Allah zai tsora mata tsantsan tsananin soyayyar ka da ƙaunar ka. Amma da Allah kada a yi ma matar wani, kuma kada a yi ma budurwa wadda aka san ba aure ta ba insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana kira 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhani Zaria.